Malamin 'yan Ƙur'ani zalla Alshek Yahaya Masussuka ya sussuki 'yan Izala akan maganar taɓa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, inda ya tattauna akan maganganun da suke yi na cewa a cire Profesa Ibrahim Ahmad Maqari daga limancin masallacin Abuja, inda ya nuna matuƙar mamakinsa kan yadda suke irin wayannan maganganu, yadda aka zauna aka yi jarabawa suka kasa ci, har Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari shi kaɗai ya ci wannan jarabawa. Sai daga baya kuma suka zo suke wannan magana ta cewa a cire shi. In ba manta ba dai, a baya baya wasu daga cikin malaman Izala sun ta yin maganganu akan cewa wajibi ne a cire Profesa Ibrahim Ahmad Maqari daga wannan limanci na Abuja, a ganin su bai cancanta ba. Sai dai Yahaya Masussuka ya sussuke su a wannan lokaci, inda ya ce gabaki ɗayansu jahilai ne, ba za su taɓa kai Profesa Ibrahim Ahmad Maqari a ilimi ba, kuma duk cikinsu babu kamarsa.
Jarabawa aka yi shi ya ci, ku kuma duka kuka faɗi tunda ba ku karatu ba. Amma kuma har yanzu wacce suke ba za su yadda ba, ya kamata a cire shi. A yi jarabawa ya kaɗa ku, kuma ku zo kuna cewa a cire shi. Ni na taɓa ganin rashin kunya duk cikin masu ƙarya suna kaf, ba ku da kamar wannan professor.
Babu.
Na Central Mosque, ba ku da kamar shi. Amma shi yana da tawadi'u da kwantar da kai, ba zai faɗi ba. Mu ne kawai za mu faɗi dan muke maganin ku.
Gaskiya ne.
Amma kaf taron ku yan haɗa ku aka dunkule, ba ku da kamar shi.
Ƙwarai ku.
Tunda jarabawa aka ya cinye kowa. Amma kuma yanzu kuke da kuka cewa wallahi ba a yadda ba, sai an hidda shi. Eh? Billahi lazi.